Yanzu duk girman Kano, waye sarki wuƙar yanka? Ado Bayero. Amma kaga tun mulkin sarkin Kano da isa da dogare da 'yan lifidi fafun fafun sun kuye mazgai gyara kintsa da kyau, ana buga bindiga, ana iskanci da ƙahon tsumma. Tun mulkinsa in dare ya yi da ya tuntsire a katifa ya yi bacci. Me ake a Dawakin Kudu bai sani ba, Dawakin Tofa bai sani ba, Kiru, Karaye, Madobi, Yaku, Gabasawa, Zakirai, Dambatta, Makoda, Wudil, Garko, Takai, Albasu, Tudun Wada, Nasarawa, Manansafal, Ungogo, Dala, Gwale, Kabo, Rimin Gado, Karaye, Rogo, Shanono, Kumbotso, Gezawa, Minjibir, Bunkure, Rano, Kibiya, Bichi, Kura, Garun Malam, Gaya, Ajingi, Bebe da Tsanyawa, Bagwai, Kunci, Sumaila, Bata, Kanar Gwarzo, Warawa, duk bai san abin da ake ba, amma shi Allah kullum a cikin aiki yake. Ya kashe wannan, iraya wannan, wani ya samu kuɗi, wani ya tsiyaci. Can ana kuka an mata, nan ana mana an haihu. Wani ana masa jaje, an sheka masa gobara, can ana mana wani ya ci ɗan majalisa. Kullum Allah a cikin aiki yake. Baka ga Annabi Musa ma da ya tambaya Allah ba? Ya ce wai Allah, tun ba sama, tun ba ƙasa, ba gabar ba yamma, tun ba kudu ba arewa, tun ba gadon al'arshi, tun ba shiru ba motsi ba ji, wai da Allah kana ina? Allah ya ce tun ba da ina. Kai ka ce ai Allah daɗin ma ba ita ni na yi ta, in ji Allah. In ka ce Allah fari ne, shi ya fari. In ka ce baki ne, shi ya baki. In ka ce wai da Allah yana ina, tun kan a yafi uban mai sabulu a duniya, bana da take da fari. Duk kafircin da muke da aka yi kafirai. Adawa Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba, dan sai ba adi ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi. Kar kai mamaki, manyansa da fata giwa suke guga, da giginya suke sakacin haƙori. In za a yi ba'adi aski, na rantse da Allah, shi kocinsa zai dan taro ya zuba su a ka, sai sun daɗe suna askin, a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba. Da suka ce sun fa Allah ƙarfi, kaga yadda Allah ya musu. Ba'adi yana tsaye a haka, idan iska ta sama da ba'adi, yanda ka san ka samu ɗanyen kwai ka wulla ki sama ya faɗo kan kwalta, ya ban zai in ba dan Alƙur'ani ba, ko labarinsa ba za mu ji ba. Su ne annabinsa Annabi Hudu. Wata rana Annabi Hudu yana wa'azi, yana wa'azi, wata mata sai haka a gaban Annabi Hudu: "Yaro, tsuguna saboda Rasulullah, tsuguna saboda Annabi Muhammadu." Matar sai ta haka a gaban Annabi Hudu, ta yi mai jama'a, ta fashe da kuka, ta ce: "Ya Hudu, zuwa ne ka roƙa man Allah mai newa Allah a duniya, ‘ya'yana ba sa daɗewa, ɗayan shekararsa 300 ya mutu, ɗayan shekararsa 480 ya mutu. Hudu, kai man addu'a ‘ya'yana su dinga daɗewa." Annabi Hudu ya ce: "Allahu akbar, baiwa Allah, da na kuka. Akwai wasu mutane suna nan za su zo, sun yi muguwar daɗewa a duniya, su shekara 100." Matar ta ce: "Tab, amma in ni ce zan shekara 100 kacal, ko ɗaki ba zan ba. Shekara 100 ko a gyalle ita ce ba na ɗan laɓe na ɗan ƙwaƙubi ne kaga allaji. Ai na ƙara fulo ta tara mun daɗa guri ya kai uwarka a gun." Ko ga mutum an gina mai gida ofsiya, sai ma ka je Abuja, in ka ga katangar wani tsinan nan, sai ka rantse da Allah ma mala'ika ba zai haura ba. Ka ga mutum ina toro an gina ma gida ofsiya, ga fanka sama, ga ta ƙasa, ga AC, ga bidiyo TV mai kala, katifa mai safaran kafi mai tsada, kujeru duma-duma, duk gidan ba ƙur'anin jaka 4 saboda babu asara. Ka zuba shadda ci wanda ko excellency, ka buɗe firji ka ɗauko tuffa da ruwan juice, kana toro kamar ba za ka kabari ba. Ka harbe a wannan kwana za ka ɗaurin aure, Alhaji a da lafiya, na tafi Abuja, Alhaji a da lafiya. Ran da ka mata aka ɗoro ka a makara, wa zai ce a da lafiya? Ko mahaukaci ganka a makara shiru zai, ya san kai babban tafiya. Duniyar banza. Kar ka ga mutum ya sa an gina mai katon gida, ya ajiye buzu da doruna ina masa gadi, ga karnaka kullum sai sun sha madara. Ka sa waya mai shokin ka dangado duk sun makale a waya. Duk bala'in tsaronka, ka kai shugaban kasa tsaro? Duk wanda ya kai matsayin president ya gudu a tafi, "Don't touch me." Ruwa ba zai sha ba sai an dora a kwamfuta. Abinci ba zai sha ba sai an dora a kwamfuta. Duk inda zai je sai da escort. Ko kadangare bai isa ya wuce ta gaban shugaban kasa ba. Ko jirgi aka ajiye zai hau, Sai an tura escort jirgin sun ɗan yi fakare sun fito. A tura wasu su ɗan yi dub a jirgin wai ko da bam. In ma da bam tun su mutu kan shugaban ƙasa ya mutu. Ina 'Yar'adua? Da Azra'ili izo Najeriya bai je Abuja ba. Algaba ta malam. To ka kiyayi duniya. In ka ga mutum ya sai tarela, alallaka, faɗin baya, bodul yan foma ko cir garma gonaki zabi agwagi tular obciya tara continue discussion, final discussion. Yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani ka raba da tsinanni. Duk wanda ya fi ka kuɗi a banki to ƙyale shi, tara salatin annabi kaga ikon Allah a lahira. Dan ni daɗi na da Allah sai ka tara ka tara sai Allah ya aiko ka ji tun nan fasinjan lahira ne. Daga nan kuke buga waya ne ga ku buga fataka ku buga banata wa ita ba bugawa lahira ba sabis. Kai yaro tsuguna saboda girman Allah. Duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshen alƙiyama yanzu mun zo. Baba, annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga haram tana gudu ana banta, in ji Rasulullahi. Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga mata sun wulaƙanta aure, sunna annabi Muhammadu. Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba addinin musulunci sai ya kasu kashi 79, in ji manzon Allah. Wani ya ware ya ce shazuliya, wani kwantiya, wani jindin lashe, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsile, wani ɗadiyana, wani ƙalaƙato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masalan barawa, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani Kabiru Gombe, wani Albanan Kaduna, wani Albanan Zaria, wani Kanda Rijiyar Lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani Ahmed Rimi ke. Kowa idan ba a masallacinsa kake ba mushriki ne kai. Annabi bai gaskiya ba. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga an mai da Qur'ani tubalin toka, kaga shirgejen kato ba shi da allo. Ka san ka miƙe a lahira ba ka da allo, gidanka ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sama ne, duk gidanka ba mai iya kai sabbi. Ai ko ta aka yi tafi aljanna da kanka da ka miƙe ma za ka tafi wuta, ka ce ni tsinanne ne. Kaga shirgejen kato ba shi da allo, kaga mutum ya sai salula ta ₦10,000, ya sai mata memory na 2,000, ya gaba kiɗa na 3,000, amma duk gidansa ba kawai idan ₦30. Dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Ka tafi neman masara, ɗan ya tafi filin bal. Ai yayi ka je ka nema na masara ai tuwon kam kai loma ɗaya, ɗan yayi loma 10. Ka buge shi, 'yan sanda su kama ka, ka dale shi bakin ciki ya kashe ka. Allah ya ƙara yanda ka ji ban Allah in ɗanka ya ji ka aladina. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba rashin tsiri zai iya. Tun matan nan na gindin 'yan siyasa duk fasikai ne. Inda uwarka haɗa ita ni ne jikan kala rawi. Ka kallon da kyau, ba wa'azin tallan magani nake ko neman taimako ba. Duk abin da zaka ban Allah ya ba. In ka ga almajiri yana shan wahala baya addu'a. A dan boko ma ji daɗi balle mai karatun Qur'ani, ko an maka haddace kafi wanda yi digiri a gun Allah. Ka taba jin a masallaci an karanta ABCD kafa uku uku? Ka taba jin wanda ubansa yi mata ita da gidan da masa aran makara? Allah ya ƙara wa Qur'ani daraja. Dole a yi wa'azi. Dan bal a Najeriya ya fi limamin Juma'a jin daɗi. Madina aka je gasar karatu a Kano, wanda ya zo na ɗaya bargo aka bashi da galan ɗin kananzir. Malam Shekarau isiyo motoci 44, Allah ya tsinewa mai ƙarya, aka ba 'yan Kano filas. Ciyawar da aka siyo daga Koriya ta Kudu aka shimfiɗa a Indo Stadium saboda a yi bal. Da taki aka yi oda, idan ba sai an shekara 4 ba a yi matsalar taki a Kano ba, ana tsina. Malaman da ida ce su faɗa mana gaskiya sun koma ƙarƙashin gwamnati. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da ya cuci malamai kwaɗayi, ku cimma rawani ku tafi gidan mai kuɗi. Ya gina gida rabin kilomita, masallaci shago ɗaya. Saboda munafukan malamai suna gindinsa, ai alhaji duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida a gidan aljanna. Da wani irin kuɗi? Kawai sai kai ciyama a lokal game ka saci kuɗi, ka saci kuɗi.
Sai ka gina gidan mai, sai ka yi dan masallaci shago ɗaya. Shege wai za a mai gida aljanna. Ranar alkiyama a ka za a dora ma masallacin ku tafi wuta da kai da masallacin, ai bulo ne. Ko ka ga malamai a gidan mai kuɗi, ya ranka ya daɗe, ita aljanna ana siyanta da kuɗi. Karuna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ga malamai sun cima rawani ko watsa leda a jihu wajen addu'a uku saboda zama waina. Su je su kane kane a tsakiya. Kul huwallahu kafa uku kan ai ɗaya fatiha da kan ka gama hadiyar yawo an ce Allah mai shara bakwai. Shi bai ba ku ba ku ba. Can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, to me ya ci ɗaya? Ba illa irin talaka ya shiga wuta, musamman talakan arewa, komai sai kaka. San 100,000 za a sayar sai an tafi kasuwa mutum huɗu saboda fatara da dangin uwa da na uba an bi 100,000. Allah ya raba mata talauci. Shanun ma sai dai a loda ƙosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kitsan arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Ko kaga an baje kayan matattu ana ƙararrawa, kaga ɗan arewa ya ɗaga katon wando ya ce wannan zai ƙwari. Duk duniya ba inda ake sayan wandon wahala irin arewa, duk manyan arewa tsakanin mu da su Allah ya isa. Malam ka hararan da kyau, ni ne jikan malam. Sai an magana ka ji wani a rediyo dai kana son arewa, kana kishin arewa, to me suka yi mana? Duk ba su suka cuce mu ba. Yanzu ka kalle mu, mu ne yan arewa. Ka nan da za a hasko mu a satellite, in ba manya kama da yan gudun hijira ba ala tsina. Abin da za a ga mutum shi kaɗai ina tafiya je kamar kiransa ake saboda talauci, duk sun ragaɗe ƙasa. Allah ya mana arziki, duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur. A arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu. Arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41. Arzikin katako mu ne na 46. A arzikin ɓawon kwakwa da shi ake tangaran na wutan NEPA, Najeriya ce ta 170. A arzikin vitamin C wanda ake kaiwa ce na tsamiyar biri, duk duniya Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin sojan sama mu ne na shida. Arzikin sojan ƙasa mu ne na ɗaya. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya. Amma har yanzu akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba. A dangwali yawo a tasa a ce nan miliyan 1 ne, sai dai ka ji a inda ranka. Kai, duk yaro ya tsuguna saboda girman Allah. To ni inda duniya take burge ni malam. Yakin mutuwa ya ci sarki, yaƙin mutuwa ya ci soko, yaƙin mutuwa ya ci yaro, yaƙin mutuwa ya ci mutumin kirki. Duk mutumin da yake da hankali ba Allah. Walla tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zai ƙone talaka. In kaga talaka a wuta, karambani ne ya kai shi. Duk Kano ba uban da za ka yi waya ba wanda zai bugo ma a dangin ku ba mai turela. Yan cif ɗin nan ta miliyan 7 ne, yan arhamma ta miliyan 7, yan ƙaramar rafu da ɗan gidan nan da za a gina a Tal'udu ko Badawa ne tsawai, ko na miliyan 12 ma kan kai kuɗi ka ɗan gegara, ko na miliyan 12 ma kan Allah ya sa kai kuɗi. A kana mamaki ne? Kwanan nan aka yi suna a gidan Aminu Dogo, abin da ɗan wata ibada miliyan 50 ya ce ai wa yaro a kai. Tun da uwarka ta haife ka baka taɓa kama miliyan 2 ba, sannan da kai za a tafi wata saboda karambani. Yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai an daina zaman makoki. In ka ga tabarma da mutum huɗu, talaka ne ya mutu. A uban wa zai wani ba a to wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum ya jama'a, kasan kansa baya tsaya saboda munafici. Assalamu ta dai annabi ya hana zaman makoki, ƙarya yake wallahi, ƙarya yawa. Da a bace in mutu wata 11 aka yi ana zaman makoki. Duk ba malaman ne suke zuwa su kai ne ba. Ai wallahi tunda Alhaji in mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum in mutu aka yanka sa, aka yanka raguna, aka yi ɗan romo, zai samu mai zaki a lahira. Shi yasa kaga in mai kuɗi ya mutu har rumfa ake ɗaukowa haya a shimfiɗa ƙaton kafin duk a sa fankoki a kun nan, ga katan ɗan madara mai kwakwa, ga falas ɗin shayi guda 20, ga tika tikan biredi, ana shan shayi ana kuka. Allah ya ji kan Alhaji dan ƙaran madara. Shi kansa limamin sai ya dafa doron zabo a baka, ai kul huwallahu. To wai kai malami kwaɗai. Tun mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, ya bi Allah, ya bi Muhammadu Rasulullahi. Kuma tun musulman da ya tsaya a wannan kwa take ya ladibu.
Wallahi tallahi malam, ƙasar nan an shiga wani hali sai abin da Allah yi. Na ba ku ya ladi. Allah gafarta malam. Duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da nutsuwa, wallahi tallahi yake yayi duniya. Ai duk abin da ka mallaka a duniya, wata ran sai an ce gobe a duwa. Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Nasiru Kabara? Abin da ya mata ibari Alqur'ani 4100, ya rubuta guda 16 littattafai na karatu, sai da aka samu ɗaki huɗu. Yau yana yana? Yau da faɗa gaskiya za ta hana a mutu, ina Ƙala Rawi? Yau da iskanci zai hana a mutu a garinmu nan Kano, ina Barau Ƙwallon Shege? Duk ɗan Kano ya san Barau. Ka tambayi wani tsoho a nan, ya san Barau. Ba a taɓa giredin ɗan iska a Kano irin Barau ba. Ya taɓa kallon karuwarsa ya ce, "'Yar iska ce ke?" Ta ce, "Cikakkiya." Ya ce, "To in dai ke tsinanniya ce, kin kwashe kayanki daga ƙofar gidan Annabi Muhammadu. Yau wace rana?" Ta ce, "Alhamdu." Ya ce, "To gobe Juma'a ina so ki tsirara, ni ma in yi tsirara. Ƙarfe 1:30 mahauro da masa Mustafa masallacin sarki." A daren aka je aka faɗa wa Bayero, ya ce, "Ku rabu da shi, ba da mu yake ba, da Allah yake." Da gari ya waye, Barau Ƙwallon Shege haka ya fito tumbur haihuwar uwarsa, karuwa ta fito tsirara, ya buga roza masa ya ce, "Hawo." Tun daga kwarin Gogo sai da ya je har ƙofar masu tsirara, har Karofi, har Zango, har kasuwar Rini, har Durumin Iya, har masallacin sarki, har Kabar, har mazaunar Tanku, har Tal'udu. Ya karya kwana ibi ta gaban Goron Dutse, ta gaban gidan Malam Isiya Karabi, ta kwana Mai Raƙumi, ta kwana Taya, har Gwammaja gidan Malam Aminu Kano. Ya shigo ta garejin Ɗan Buzu, kwana a daka ma da gudan Shishe, yan kanwa, kwana Haya, kuka kutunu, tagwayen gida, tsamiyar Mai Ɗan Wace. Ya bi ta ƙofar Mazugal, ta jikin Ujule, ya ɓille IBB Road. Yau ina Barau ɗin? Duniya banza. Yau duk kuɗinka, ina Sallau Musa? Yau duk kuɗinka a Kano, ina Alasan Ɗan Tata? Yau duk kuɗinka a Kano, ina Zakari Mai Goro? Ina Zubairu Bello? Ina Alhaji na Babu Badamasi? Duk ba sun watse. Alhaji na Babu Badamasi tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. Shine mai gidan magi na kwana Magi Hoto, shine mai gidan magi da gidan Milo na cikin kasuwar Sabon Gari, shine mai gaskiya ta Style, shine mai kamfanin gado na Jogana, shine dila a kamfanin Kabe da Banga da Cizi da Lula Madara. Na rantse da Allah, tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. Ba fa matsuguni ba, gida. Ka san akwai matsuguni, gida mai ɗaki huɗu. Matsuguni ne ƙaton gida wanda sai an tura gate, tirela ma ta kutsa gidan ba a ganta ba, 3,000 ya bari. Zunzurutun kuɗi da aka raba gado, yarsa ma ƙarama mai kashi a kan fo, abin da ta samu a gado miliyan 80. Wallahi tallahi, ‘ya'yansa maza 16 kowanne sai da ya samu naira miliyan 160. Allah ya biya. Amma da ke duniya ‘yar akuya ce, ko kusa bai ɗauka ba, haka ita balahira. Duniya banza. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mace, ina Ɗan Kabo? Duk gidan Ɗan Kabo ba inda ba na shiga. Buɗe masallacin nan da aka yi da ni aka zo. Da aka haɗa kuɗin kwamatan, Ɗan Kabo ya karɓa, ya ce ya ƙarasa masallacin. Shine hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaboro, Galadiman Fancin, Chief Aji na Hagu. Da ya mutu tun masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar Ɗan Kabo ba. Sa Dangwata, sa Garba Edi, sa Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Lita, su Ta'amba, su Bello Mai Tama, Kwankwasa Gandudu, su Dalhata, su Fafarawa, Ahmad Ma'aza Malaka Canna, Bakar Abba, su Hamma Garko, su Rima, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasan, su Bala Kosawa, su Alamakar Makoda, su Ɗan Zago, su Bako Sarai, Mangal Shaka Babu, Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Basar Babara Mata da Bakar Abba, Shabaroki Inna Mani, Farfesa Je daga na Magaji Ɗan Bata, manya-manyan mutane. Amma da ke duniya ba ta da mutunci, haka aka caccaɓo Ɗan Kabo. Ba continuous discussion, ba final discussion, ba foma ce, ba rafo, ba marado, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan tus, ba shafarma shafarma, ba fayro, ba suwan wuta. Dama a duniya aka samu, a duniya aka bar. Duniya banza. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Kwairo, ina Sanan Ɗan Kwairo, ina Mamman Duka, ina Mamman Lando, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alamaka wa Hassan wani Auda na Gwagwa, dan tsohon mai garaya, ina Sula Gurgu? Duk iskancin Sula Gurgu na Nijar yana ina? Ba a taɓa ɗan iskan makaɗi a Nijar irin Sula Gurgu ba. Ya taɓa wasa a Maradi, na jahi gefe, na ce, "Sule, ka ji tsoron Allah." Na ce, "Kar ka manta Sule, wata rana za ka mutu, a yi ma wanka, A haɗa ka a cikin likafani, a je a binne ka, mala'ika ya ce, "Sula, tashi ka faɗa abin da kai a duniya." Da ya kallon sai tuntsire da dariya, sai ya ce, "Aran ma wa'azi kai mai kenan." Na ce, "A nasiya nema." Ya ce, "To in an ɗaga na a makara ka ce Kano za ka." Wallahi Baba Sule Gurgu da mace 40 yake yawo, mata 40, saboda rashin mutunci. Nan mace 10, nan 10, nan 10, ana kaɗa kwankwaso ana rawa, wannan ta juyo duwawunta idafa, wannan ta juyo idafa. Ya gama dafa dafan, mala'ika ya dafe shi. Yau in kai ɗan wasan Hausa ne, ina da Mamasau, Malam Mamma, Alhaji Loko, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya ɗan Kurma, Barmo, Kata Kori, Ahmed Isa na Hukigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alabala, Biba Kwaro Bala, Zulkibla Muhammad yau dai Kulu, duk ba su tafi lahira ba. To baba, na ba ku ya Latifu. Tun mutumin da ya riƙe ya Latifu a duniya ba zai talauta sutura ko abinci ba. Iya ku na nan akan hanya nake, na ba ku. Ba ku ce ana saka ba, wanda harkokinsa suka tushe, to ku ɗau carbi ko buga ya Latifu. Wanda ya riƙe ya Latifu a duniya, idan ya kuma tagumi a duniya, Allah ya sa in yi tagumi a lahira. Na ba ku dan Annabi. Wanda ibar sadaka ba lada, na ba ku ita arzikin Annabi. Ya to kai kaɗai na ba baba, tun da kai kaɗai ka damu da abu. Baba, na ba ku ya Latifu, ba ku ce ana saka ba. Duk wanda yake cikin kuncin sutura ko abinci yana masa wahala, ya riƙe ya Latifu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan shekara sai ya shiga rufin asiri. Duk ku riƙe, na ba ku. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. Kuma da Allah, saboda yawan hatsarurrukan mota da ake samu da bala'i da yake ta faruwa na hatsarin mota, ita kuma bismillah lakanin tsautsayi ce, na baku dan Annaba. Amma ita ya Latifu, wanda ya riƙe ta a duk jama'a, da Allah sallah ba ta kusa ba. To ka riƙe ya Latifu, ka ɗaga hannu, ce ne, "Ubangiji Allah, ba ni da rago wanda zan yanka." Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da girman Alqur'ani ido 60, kafin sallah sai Allah ya kama dalilin rago bi iznillahi ta'ala. Iyaya duk sunan Allah, ba sunan da Allah yake so a gaya masa take ya biya ma buƙata irin ya Latifu. Wanda yi mun godiya shi na ba. A dalilin ya Latifu an ban mota an kai ni Maka. Kuma a ɗan bushen nan da kake gani na, wallahi yanzu a ƙarƙashi yanzu Birnin Kudu na tafi zan Juma'a na game da gosulu Allah gafata malam a kadar wajen saboda kai shanu na yi kwana na dawo. Kaga Allah ne ya kaddara da rabon ku da Birnin Kudu na tafi. To ga yanda ake ya Latifu. Salamu alaikum, salamu alaikum. Ai duk kuna ji ko? To na ba ku dan Annabi.